هيهات منا الذلة على دور الحسين. هيا رجال، هيا رجال، هيا رجال.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunan su malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bishir Adamu, wanda aka fi sani da MB, wanda ke zaune a nan garin Katsina.
Na Malam Bashir, ko me ya fito ku a daidai wannan rana, a daidai kuma wannan lokaci, duk da ga ruwan sama?
Na farko dai wannan al'amari mun fito ne ba don komai ba sai don ce manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam juyayin kisan da aka yi wa jikansa Imam Hussein alaihi salam tsawon shekarun da suka gabata. Sannan kuma an gama cikin ruwa, so wannan yana nuna cewa su lokacin da aka yi musu wannan cikin garjin rana ne kuma a sahara. So mu mun fito a cikin ruwa, wannan ba abin mamaki bane, saboda ruwa rahama, ita kuma zafi azaba ce. Da yawa sun jahilci al'amarin, so amma dai abubuwa suna sauyawa, suna fahimtar cewa al'amarin gidan Annabi, wannan addinin shine sahihin addini. Lalle babu wani wanda za ka kama bayan iyalan gidan Annabi, don da kama ka kama
Kira kuke yi ga sauran al'umma zuwa kan wannan al'amari na Imam Hussein?
So muna kira ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ba ma musulmi ba, har wanda yake ji yan adamtaka a tare da shi, cewa kisan da aka yi Imam Husaini, to wannan kisan shine ya wanzar da addinin musulunci zuwa yanzu, sannan shi wanzar da yan adamtaka zuwa wannan lokaci din. Domin ba da sadaukar da Imam Husaini yayi ba, to da lalle an nemi addinin Annabi an rasa yadda yake. Amma sakamakon wannan sadaukar da Imam Husaini yayi, shi ya wanzar da addinin zuwa yanzu, har gashi yanzu muna kwatantawa. Sannan su kuma sauran al'umma muna kira gare su su taho, al'amarin nan ba na wasu mutane ne tsararru ba, na al'ummar musulmi ne. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ya wannan al'amarin ya shafe shi. Domin zarahama ya tambaya a aya ta zo cewa la zalukum alaihim ajr illa al mawaddata fil qurba. Wannan fil qurba din iyalan Annabi ne gabaki ɗaya, kuma Imam Hussein yana ciki. Saboda haka wannan abin bai sauka akan kowa ba. Allah sa an gane. So da wani abu ne wanda ya shafi dukkan al'ummar musulmi, sai dai wasu sun jahilci al'amarin. So muna fatan ya zama nan gaba al'umma ta fahimci al'amarin nan ba na wasu mutane bane yan tsiraru, al'amari ne na kowa da kowa. Fatan mu Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya, ya kuma an karar da saura insha Allah al'azimi. Allah ta'ala ya saka mu sai da Zakzaki ya fi zawalla, wanda dalilin kiransa ne muka fahimci wannan al'amari, har gashi yanzu muna ana yi tare da mu. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta kwato masa haƙƙinsa daga wannan miyagun bayi.
Afuwan da na ji kaman kayi maganan a haƙƙin malam, wani haƙƙi kenan kake magana a kai?
Haƙƙin malam yana da yawa, amma wanda muke magana a yanzu shine haƙƙinsa na passport wanda aka riƙe masa domin ya samu ya fita neman lafiyansa, wanda tsawon shekara guda kenan da gwamnati ta wanke su akan cewa bai yi laifin komai ba, akan zaluncin shi aka zalunta tsawon shekaru 6 zuwa 7, amma kuma sun riƙe masa passport wanda kuma sai da shi ne zai iya tafiya neman magani, wanda a nan ƙasan babu wata asibiti wanda za ta iya maganin matsalar da malam yake da ita da matarsa. Shi yasa muke kira da kakkausan murya zuwa ga ita wannan gwamnati azzalima cewa ta ba malam passport na fita inda yake so domin neman lafiyansa, duk da cewa lafiya ba tana hannunsu bane ba, tana hannun Allah madaukakin sarki ne, domin da rayuwarsa Allah ta'ala ya raya shi bayan sun kashe shi, to kuma a bai gagara Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya ba. To muna kira da kakkausan murya zuwa ga wa'annan azzalumai, musamman mujirmin bawa Buhari, wanda shine ke da ruwa da tsaki akan komai, da lalle a gaggauta ba malam passport ɗin shi domin fita neman lafiya da shi da mai ɗakin sa Malama Zinatu, insha Allah alkarim.
Insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa gwamnati ta
Imam Hassan Abu Muhammad wa Hussein Husaini sun yi min